Dubbannin matasa ne dai a ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da kiran sojoji da gwara su yi juyin mulki a ƙasar kowa ya huta. Yayin da dai dubbannin al'umma musamman ma dai a arewacin ƙasar ta Najeriya inda suke wa sojojin ƙasar ta Najeriya kirari. A wasu ɓangarorin kuma dubbannin matasa har tutocin ƙasar ta Rasha suke ɗagawa akan cewa Putin ya kawo musu ɗauki. Haka kuma zalika dai matasan suna ganin cewa gwara a yi juyin mulki ƙasar ta koma hannun sojoji kamar yadda aka yi a Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma sauran wasu ƙasashe, domin kowa ya huta da irin wannan mummunar mulkin da ake yi. Ha kuma zalika dai za dai ku ji irin yadda wasu suka ce cewa su fa ba su ga laifin matasan da suka faffasa shaguna da kuma sace-sace ba, da a ce cewa akwai kyakkyawar gwamnati a ƙasar ta Najeriya kuma kazalika gwamnati ta damu da rayukan al'umma, ai da ba za ma ta taɓa bari a gudanar da zanga-zangan ba. Kuma kazalika da ce akwai gwamnati ta gari a ƙasar ta Najeriya, da matasa ba za su je su fake da sace-sace ba, domin duk matasan nan da suke sace-sace duk cikin su babu wanda yake da naira 500 nashi na kanshi, saboda gurbatattun rayuwa da ƙasar ta tsinta kanta a ciki. Haka kuma zalika dai za dai ku ji yadda aka sanya dokar hana fita a wasu sassan ƙasar ta Najeriya musamman ma arewacin ƙasar, wanda dai har kawo yanzu dai a sassan ƙasar akwai ƙasashe, akwai jihohi da dama da suke ci gaba da gudanar da zanga-zanga, wanda ita ce dai yau rana ta biyu a yau Juma'a. Bisa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo ziyara wannan ta mai albarka, sai mu so da ku danna mana subscribe da kuma mana ƙararrawar sanarwa.
Yunwa yake. Yawa.
Ka.
Sojoji muke so! Sojoji muke so!
Dai cikakkun rahotannin. Kamar dai yadda kuka ji, wayannan su ne irin yadda kaɗan daga cikin dubbannin al'umma ke buƙatar sojoji su kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, akan cewa gwara ƙasar ma dai ta koma hannun jami'an tsaro domin kowa ma ya huta da irin wannan baƙin mulki da ake fama da shi a ƙasar ta Najeriya. Wanda dai ƙasar ta Najeriya suka shiga gudanar da zanga-zanga a jiya Alhamis, wanda dai zanga-zangan ta rikice ta koma yadda abin ya kasanta, inda dubbannin matasa suka fara fashe-fashen shaguna da kuma kone-konen wasu kayayyakin gwamnati a cikin faɗin ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai a arewacin ƙasar. Wanda dai hakan kuma bayan da kuma irin yadda jami'an tsaro ke ci gaba da jefa masu zanga-zangan tear gas. Haka zalika dai an kashe mutane da dama daga cikin waɗanda suka gudanar da zanga-zangan, musamman ma dai wasu daga cikin arewacin ƙasar ta Najeriya. Wanda dai har kawo yanzu dai a yau Alhamis ƙasar ta Najeriya ana ci gaba ne da gudanar da zanga-zangan, amma sai dai zanga-zangan da ake gudanarwa yau bai kai ta jiya zafi ba, sakamakon akwai wasu jihohi a ƙasar ta Najeriya musamman ma dai a arewacin ƙasar da aka sanya dokar ta ɓaci da kuma dokar hana fita. Amma dai Lagos da Abuja har yanzu dai ana ci gaba da gudanar da zanga-zangan, kuma dai har yanzu dai gwamnati shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu har yanzu dai bai fito ya ce ufan ba bayan Allah wadai da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta yi da zanga-zangan da ya faru a jiya. Wanda kuma su kuma matasan sun ce cewa sun fito kenan, ba kofi za sa ba koma me za a sa, su fa sun riga da sun fito kenan, ba za su taba koma ba har sai sun samu yanci, har sai gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta amince da bukatun nasu. Amma kuma har kawo yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta yi shiru, ba ta bayyana kan cewa ta amsa bukatun nasu ba. Amma sai dai kuma masu zanga-zangar suna ci gaba ne da gudanar da zanga-zangan, dan da dai zanga-zangan ta bar zanga-zanga ta lumana ta koma abin ya kasanta. Sai dai masu zanga-zangan da dama sun ce cewa jami'an tsaron 'yan sanda su ne dai suka fara tunzura matasa, yayin da dai suka fara jefa matasa barkono tsowa da kuma harbe-harbe a sama, wanda hakan ne dai sa wasu matasan suka fusata suka fara kone-kone. Sai dai kuma a wani ɓangaren kuma su ma jami'an tsaron sun ce cewa matasan ne suka fara kone-kone da kuma fasa shagunan al'umma tare kuma da sace kayan gwamnati, wanda hakan ne dai sa jami'an tsaro suka fara jefa musu barkonon tsohuwa. Daga bisani kuma arangama ya ci gaba da ƙara barkewa tsakanin jami'an tsaro da kuma masu zanga-zanga a faɗin ƙasar ta Najeriya. Tabbas dai zanga-zangan da aka gudanar jiya Alhamis ta yi gagarumin matuƙar ɗaukan zafi, domin fa abun ya wuce tunanin masu tunani, wanda 'yan ƙasan da dama dai sun koma suna kira akan cewa eh tabbas gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ma'ana dai gwamnatin APC, ba ta dai damu da rayukan al'umma ba, gwara ma dai kawai sojoji su karɓa ƙasar kowa ma dai ya huta. Kazalika dai kwana ɗaya da zanga-zanga Gwamnatin tarayya ta yi magana a karon farko bayan matasan Najeriya sun fara zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a jihohin ƙasar nan. Ministan Abuja Nyesom Ezenwo ne ya yi kira ga matasan Najeriya domin neman hanyar kawo ƙarshen wannan zanga-zangar baki ɗaya, akan cewa su zo a tattauna. A jiya Alhamis ne dai matasa a kusan dukkan sassan Najeriya suka fita kan tituna domin nuna fushinsu ga gwamnatin tarayyar ƙasar. Gidan jaridar Vanguard ta rawaito cewa ministan harkokin birnin tarayya na Abuja Nyesom Wike ne ya yi kira ga matasan game da zanga-zangar akan cewa su zo a zauna a yi sulhu tsakaninsu. Ministan Abuja Nyesom Ezenwo ya buƙaci matasan Najeriya su haƙura da zanga-zanga su dawo a zauna a teburin sulhu domin dai a san hanyoyin da ya dace a bi domin a daina wannan gudanar da zanga-zangan. Sai dai kuma matasan fa sun bayyana kan cewa su fa babu gudu babu ja da baya, don haka ba fa sulhu suka fito yi ba. Idan da sulhu suka fito ai da ba za ma su fito zanga-zangan ba, domin su babban abin da suke so shine tunda dai Tinubu shine dai ya ayyana janye tallafin man fetur, kuma kazalika yanzu suke Tinubu ne ya fito da kansa ya yi bayani akan cewa an dawo da tallafin man fetur tare kuma da buɗe duk wani bodocin iyakokin ƙasar ta Najeriya, tunda dai an rufe bodin ƙasar ta Najeriya ne saboda ingancin tsaro. To bayan an rufe bodojin ƙasar ta Najeriya ma tsaro ya ƙara taɓarɓarewa a faɗin ƙasar ta Najeriya. Shi yasa da 'yan ƙasa suke ce cewa su fa ba su ga dalilin ma da yasa aka kulle bodojin ƙasar ta Najeriya ba, gwara kawai a buɗe bodojin ƙasar ta Najeriya tare kuma da dawo da tallafin man fetur. Suka ce babu batun sulhu, suna nan har nan da kwanaki 10. Matsar gwamnatin ƙasar ta Najeriya ba ta biya musu bukatun nasu ba, to fa tabbas abubuwa da dama za su iya ƙara cakuɓewa. Sai dai matasa da dama dai sun danganta irin yadda matasan suka fake da zanga-zanga da kuma yadda aka fake da fashe-fashen shaguna da kuma kwashe kayan gwamnati. Wasu sun ce cewa talauci ne dai yasa matasa da dama suke afkawa kayan gwamnati, duk da cewa akasarin al'ummar Najeriya na rayuwa cikin ƙangin talauci, amma lamarin ya fi kamari ne a arewacin ƙasar ta Najeriya. Wani rahoton hukumar ƙididdiga ta Najeriya na shekara ta 2022 ya nuna cewa kimanin kashi 63 cikin 100 na al'ummar Najeriya na fama da talauci, wato kimanin mutum miliyan 133 kenan a cikin mutanen ƙasar kimanin miliyan 200 suke fama da talauci. Rahoton ya ce kashi 65 cikin 100, wato mutum miliyan 66 na masu su ne dai suke fama da talauci a Najeriya na rayuwa ne a arewacin, kuma yawancinsu suna rayuwa ne a arewacin ƙasar ta Najeriya, yayin da kashi 35 cikin 100 kawai na matalautan ke rayuwa kudancin ƙasar ta Najeriya. Haka kuma zalika dai an danganta irin abubuwan da matasan suka aiwatar a Najeriya akan cewa tabbas akwai raunin shugabanci ma a ƙasar, wani abin da ya taimaka wajen rikidewar zanga-zangar zuwa tashin hankali a arewacin Najeriya, kamar yadda masana suka bayyana kan cewa rashin kwakwaran shugabanci ne dai abin da ya sa harakan ya juya. A cewar Dr. Kabiru, hatta zababbun 'yan siyasa kalilan ne suke da ofisoshi a mazaɓinsu wanda za su rinka karɓar ƙorafin al'umma. Yawancin 'yan siyasan an zaɓe su ne, amma sai koma can birnin tarayyar ƙasar Abuja suka je suka tare, babu ruwansu da halin da 'yan ƙasar ke ciki. Balantana ma su ma fara gane koke-koke da kuma abubuwan da ke damar dubbannin matasan ƙasar, duk da dai sun san cewa ga irin abubuwa da ke addaba 'yan ƙasar, amma kuma saboda ba sa kishin al'ummar sun gaza magance irin matsaloli da ke addabar 'yan ƙasar ta Najeriya, wanda hakan har ya tunzura matasa su gudanar da wannan zanga-zangan. Shi yasa da ake ci gaba da ƙara kira ga Bola Ahmed Tinubu da kuma ita karan kanta jam'iyyar APC masu mulki a ƙasar ta Najeriya kan cewa ai gaggawan biya wa matasa fa bukatunsu, domin tun da yanzu abin ya dan fara kwanciya, idan fa aka sake matasan nan so ƙara yunƙurowa, to fa ba fa san inda abin zai tsaya ba. Domin fa halin da ake ciki da yanzu dai wasu jihohi dai daga arewacin ƙasar ta Najeriya an sanya dokar ta ɓaci, dokar hana fita, kuma duk da sanya dokar da aka yi matasa dai ba su zauna a cikin gida ba, sun fito waje ne. Amma dai zanga-zangan dai a arewacin ƙasar ta Najeriya a halin da ake ciki dai abin ya yi sauƙi, amma sai dai kuma kudancin ƙasar ta Najeriya abin da yana ci gaba da ƙara ɗaukan zafi. Shi yasa dai ake ci gaba da ƙara kira ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya a san hanyoyin da ya dace a bi domin shawo kan matsalar zanga-zangar na kaf ilahirin faɗin ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya, domin hanyoyin da ya dace a bi domin shawo kan matsalar. Matukar aka sake matasan nan fa suka sake ɓallewa, to fa tabbas abin fa zai iya wuce gona da iri, musamman ma da yadda jam'iyyar APC ke zargin akan cewa tabbas akwai waɗanda suka ɗauki nauyin wannan tarar tarzoma saboda a gudanar da juyin mulki ne a ƙasar ta Najeriya.